بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Juma'a 29 ga watan Sha'ban shekara 1446 bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 28 ga watan biyu shekara 2025 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi wa ala nabiyina afdalu salati wa atammu taslim. Daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, daga nan College Road by Kurmin Mashi, Kaduna, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala maishi, mai kowa mai komai, mai cikakken iko, da ya datar da mu da alherin da ake samu a irin wannan lokaci na tsakanin sallah da sallah. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu ga alherin da ake samu a duk lokacin da ake yin zikiri, ake yin ambato ga Allah, ambato na alheri. Allah maɗaukakin sarki ya yi mana alheri, ya ba mu kyakkyawa nan duniya da kuma lahira, ya tsare mu daga mummuna duniya da lahira. Allah kuma muke roƙo ya ƙara mana lafiya, ya kuma hore mana abin da lafiyar za ta ci. Yan uwa musulmi, ci gaba da karatu ne a cikin wannan littafi na Sifatu Saumin Nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda a yau za mu tashi shafi na 54, kuma muna yin bayani ne akan abubuwan da suka halatta mai azumi ya yi su. Abubuwan da aka halatta wa mai azumi, farko dai an halatta wa mai azumi ya wayi gari yana da janaba. Ma'ana kenan yana daga cikin abin da yake ya riske Annabi sallallahu alaihi wasallama, alfijiri yakan riske shi alhalin yana da janaba, janaban da ake samu daga iyali. To manzon Allah alfijiri yakan riske shi tare da janaba da yake da shi daga iyalin shi, sai ya yi wanka bayan fitowar alfijiri, kuma azumi bai ɓaci bai ci gaba da yin azumi. Wannan abin da aka samu kenan daga uwar muminai Aisha, Allah ya kara mata yarda, da kuma Ummu Salama, uwar muminai, Allah ya kara musu yarda baki ɗaya. Suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama alfijiri yakan iske shi alhalin yana ya samu janaba daga iyalin shi, sannan kuma ya yi wanka ya kuma yi azumi. Wannan hadisin al-Imam Bukhari ya ruwaice shi. To saboda haka ya halatta mutum ya wayi gari daga da janaba, ya halatta mutum ya wayi gari da janaba. Kuma idan ya wayi gari da janaba bai taba azumin ba, sai dai ya yi yunkuri na yin wanka bayan fitowan alfijiri domin ya yi sallah tare da jama'a ta alheri. Abu na biyu da ya halatta mai azumi ya yi shine yin asuwaki, goge haƙori, gogewa da yatsa ko gogewa da itace ko gogewa da abu mai kaushi, shi ake ce ma asiwak. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba dan kada in matsawa al'umma ta ba da na umurce su da goge haƙori, gogewa na tsaftacewa tare da kowane alwala. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama bai keɓance mai azumi daga mara azumi ba wajen tsaftace baki. To game da wannan hujja ce akan cewa asuwaki ga mai azumi da wanda baya azumi a lokacin duk da mutum zai yi alwala ko lokacin duk da zai yi sallah, ka samu dama da kai haka, babu abin da ya hane ka da kai. Hakanan kuma abu ne wanda yake ya game ga dukkan lokuta, kafin zawali da kuma bayan zawali, ma'ana kafin faduwar rana da kuma bayan, kafin gushewar rana daga tsakiya da kuma bayan gushewarta. Allah dai ke da sani. Sannan sai kurkurar baki da kuma shaƙa ruwa. Ya kasance daga aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kurkura baki, yana shaƙa ruwa alhalin yana azumi. Sai dai kuma ya hana mai azumi ya zurfafa wajen yin ɗaya daga cikin wayannan biyun. Yake cewa ƙara sallallahu alaihi wasallama wa baligh fil istinshaq illa an takuna sa'iman. Idan ka zo shaƙa ruwa, wato kaɗan zurfafa, sai dai in azumi kake shine sai kai baya baya. Kuma ya halatta, kamar yadda na ce a inda za mu tashi, haɗa jiki da kuma sumba ga mai azumi. Ya halatta mai azumi ya haɗa jiki ya yi kuma sumba daga iyalin shi.
Ya tabbata daga Aisha, Allah ya kara mata yarda, ta ce manzon Allah ya kasance yana sumbantan iyalin shi alhalin yana azumi, yana haɗa jiki da su kuma yana azumi. Sai dai shi kuma ba kaman shi ku ba ne, shi yana da iya mallakar sha'awar shi. Saboda haka ko haka kuke, to kowa ya san kanshi. Sai dai an kyamaci matashi da ya yi haka, amma ba a kyamaci tsoho da ya yi haka ba. Matashi saboda zafin sha'awar shi, shi yasa aka kyamacen mishi haka. Kamar daga ɗan shekara 16 ko 17 da ke da iyali zuwa ɗan shekara 40, kai har ma 45, har ma zuwa gab da 50, duk wannan a matsayin wato matashi ne, saboda da karsashi a jikin shi, da gudanan jini a jikin shi, da kuma kuzari, saɓanin ɗan shekara 60. Kaga ɗan shekara 60 shi babu karsashi a tare da shi. Kuma lalle ne Abdullahi dan Amr ibn al-As ya yi ruwaya yake cewa mun kasance wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai wani saurayi ya zo ya ce, "Ya Rasulullahi, na iya yin sumba ina azumi?" Manzan Allah ya ce, "A'a, kakka sumbaci mace kana azumi, matarka kakka sumbace ta." Sai tsoho ya zo ya ce mishi, "Ya Rasulullahi, ina iya sumbantan iyali na alhalin ina azumi?" Manzan Allah ya ce, "Eh, zaka iya yi." Fa nazara ba'duna ila ba'din, sai muka kalla junanmu. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, inna shaykha yamliku nafsahu. Tsoho zai iya mallakar ran shi, zai iya tankwara sha'awa, yaro ko bai iyawa. Wannan ko magana haka take ko? Bayan nan sai tahlilu dami wa darbul ibar allati la yuqsadu biha at-taghdhiya. Za a iya ƙarin jini, za kuma a iya ƙarin ruwa in dai ba abinci ba ne ba. Wa innahu laysa min al-mufattirat, domin ƙara jini baya daga cikin wato abin da za a ce ƙara jini ko yin allura bai daga cikin abubuwan da ke karya azumi. Mun gane ko? Bayanin yana can dai a shafi na 72, kamar yadda malam ya ce a duba can. Wato kenan allura wacce take ita a matsayin abinci ce ita, shine sadar da wani ɓangare na abinci zuwa ciki na mara lafiya da nufin ciyar da shi wani ɓangare na abinci. Ana yi ma wasu daga cikin marasa lafiya da suka shiga cikin wani yanayi haka. Wannan irin nau'i yana karya azumi domin an shigar da wani abu cikin ciki. Amma idan ya zamanto alluran ba ta kaiwa zuwa ga timbi ko ciki, sai dai kawai abin da ya shafi magudanar jini ne, to ita ba ta karya azumi domin tana tsayawa. Mun gane ai ko? Yawwa, yake cewa wa inna ma ila dami fa hiya kadhalika tufattiru li annaha taqumu maqama ta'ami wa sharab. In ya kasance ma tana kaiwa ga jini, ita ma hakan, domin tana tsayawa makofin abinci. Wa kathirun min al marda, da yawa daga cikin marasa lafiya wanda suka samu matsala ta koma mai tsawo, ana ciyar da su abinci ta hanyar wato allura kamar glucose da sauran ire-irensu. Haka nan ma kuma abin da wasu daga cikin marasa lafiya wanda aka same su da wani irin yanayi na tsanantar rashin lafiya, ana yi musu wannan, su ma duk suna karya azumi. Mun fahimta ai ko? Yawwa, to shine malam abin da ya yi bayani a nan. To bayan nan sai alhijama, ƙaho. Ya halatta mutum ya yi ƙaho yana azumi. Yana daga cikin, yake cewa kanat min jumlatil mufattirat thumma nusikhat. Da yin ƙaho yana kare azumi, sai aka goge, a ce aka ce ba laifi. Ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama aikata yin ƙaho din yana azumi, saboda abin da ya zo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yarda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi ƙaho alhalin yana yin azumi. Al-Imam al-Bukhari ya zo da hadisin amma mu'allakan, ba wai ya kawo isnadin shi cikin littafin shi ba. Sai kuma ɗanɗana abinci. Wannan ɗanɗana abinci da sharaɗin ba zai wuce makogwaro ba, saboda abin da ya zo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara musu yarda, ya ce ba laifi idan aka ɗanɗana kunu ko wani abu, muddin dai ba ya zarce ya shiga makogwaro ba ga mai azumi. Sai kwalli da abin da ake sawa a ido da ire-irensu. Mun gane ko? In mutum ya sa kwalli bai karya azumi ba. In an sa wani abu da za a ɗiga a ido bai karya azumi ba. Ko da mutum ya ji makaƙin ko ya ji ɗanɗanon a maƙogaransa ko bai ji ba, bai dai karya azumi.
Kamar idan mutum ya sa kwallin, wasu za su ce to ai sukan je kan yi makaki a makogwaro, ko in magani ne aka ɗiga sukan ce ai sukan ji ɗacin shi a makogwaro. A bai karya azumi ba. Shine abin da malamin musulunci ya rinjayar a cikin wato littafin shi da ake ce ma Haqiqatu Siyam. Ɗalibin shi shi ma ya rinjayar da wannan zance a cikin littafin shi da ake ce ma Zadul Ma'ad, cewa bai ɓata azumi. Al-Imam al-Bukhari a cikin littafin shi as-Sahih ya ce: walam yara Anas wal Hanas wa Ibrahim bil kuhl lis-sa'imi ba'san. Wannan manya manyan malamai, sahabin manzon Allah Anas dan Maliki da Al-Hasan al-Basri tabi'i ne, da Ibrahim an-Nakhai, suka ce ba laifi idan an sa kwalli, ba wani abun da ya faru, azumi na nan daren, bai lalace ba. Sai zuba ruwa mai sanyi mutum ya sa a kai, ko mutum ya shiga cikin rafi ya yi wanka, ya yi swimming. Al-Imam Bukhari ya ce: babu ightisalil sa'imi, babun wankan mai azumi. Ya ce wa balla Ibn Umar radiyallahu anhu ma thawban, Abdullahi dan Umar ya jiƙa riga, fa alqahu alaihi, ya sa a kan shi, wa huwa sa'imun, yana azumi. Wa dakhala Sha'bi al-hammam wa huwa sa'imun. Al-Imam Sha'bi ya shiga cikin yayi swimming alhalin yana azumi. Wa qala al-Hasan al-Basri ya ce: la ba'sa bil madmada, babu laifi idan baki ya bushe a kurkure, wa tabarrud lis-sa'imi, da kuma wanka domin mai azumi ya ji sanyi. Wa kana sallallahu alaihi wa sallama yasubbu al-ma'a ala ra'sihi wa huwa sa'imun min al-atashi aw min al-harri. Manzon Allah yakan ɗibi ruwa ya zuba a kai saboda kishi ko saboda zafi. Idan kuma ya kai haka, in Allah da makogwaron nan zai tsinke, za a samu sauƙi. Manzon Allah ya yi, kada wani ya hana kai ce ai za ka yi ko za ka samu rarrabu da su. Malam, ka sa ruwan sanyi a kai, dan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya sa alhalin yana azumi. Sai dai in dama kana da kumanta ne, idan kana da kumanta to wannan daban. Allah maɗaukakin sarki yana nufin ku da sauƙi, baya nufin ku da tsanani. Farko za mu fara da matafiyi. Ingantattun hadisai sun zo wanda suka ba matafiyi zaɓi na yayi azumi, sun ba da wannan zaɓin. Kuma ba ma mancewa da cewa wannan rahama ce daga Allah wanda aka ambace ta a tsakiyar littafi mai girma. Allah ya ce: wa man kana maridan, wanda duk bai da lafiya, aw ala safarin, ko yana kan tafiya, fa iddatun, ya ci abinci kawai ya sha, sai a yi lissafi, min ayyamin, na kwanaki, ukhar, daban ba a nan azumi ba. In bayan wucewan azumi sai a rama a lokacin da ya sawwaka. Yuridu Allahu bikumul yusra, Allah na nufin ku da sauƙi, wala yuridu bikumul usra, Allah baya nufin ku da tsanani. Hamza dan Amru al-Aslami ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama: a'a sumu fi safar, na yi azumi a cikin halin tafiya? Wa kana kathiran siyam, ya kasance mai yawan azumi ne. Fa qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama: sum in shi'ita wa aftir in shi'ita. In ka so ka yi, in ka so ka ci abinci, dama shi mai yawan azumi ne. Wannan hadisi yana cikin Bukhari da Muslim. Anas dan Maliki, Allah ya kara mishi yarda, ya ce: na yi tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin Ramadana, amma bai aibanta mai azumi ba akan ya ci abinci. Hakanan bai aibanta wanda ya ci abinci ba akan wato wanda ya yi azumi. Ma'ana kowa an ƙyale shi, wani ya ci abinci, wani ya yi azumi, ba wanda aka ce don me kai haka. To wayannan hadisan suna fa'idantar da zaɓi ba fifiko ba. Sai dai za a iya kafa hujja wurin fifita a ci abinci a maimakon a yi azumi, saboda hadisai na gaba ɗaya, kamar inda yake cewa: inna Allah yuhibbu an tu'ta rukhasuhu, Allah yana so in yayi sauƙi a taho ma wannan saukin, kama ya karau an tu'ta ma'asiyatu, kamar yadda yake kyaman idan ya ce abu kaza ba kyau a aikata. Wa fi riwayatin kama yuhibbu an tuta azaimu, kamar yadda yake so abubuwan da ba sauƙi wanda aka wajabta a riƙe su, to abubuwan da ya sauƙi ma na son a riƙe su su ma. Sai dai za kamata ne a ƙayyade haka ɗin ga wanda yake bayi da ba zai samu kunci ba wajen ramawa ko wajen yi. Mun gane ka ko? Domin kada ya zamanto cewa sauƙin da aka samu ya zo da saɓanin abin da aka nufa. Amma wannan an yi bayanin shi, bayanin da yake ba rikici. Abin da ya bayanin haka shine abin da ya zo daga Sa'id al-Khudri, yake cewa kanu ya rauna annahu man wajada quwwatan fasama fahasanun. Sun ce matafi idan ya samu ƙarfi yayi azumi, haka yayi kyau. Wa man wajada dha'afan, wanda ya samu rauni, fa aftara, ya ci abinci maimakon azumi, fa hasanun, shi ma haka yayi kyau. Abin da za a lura da shi kenan. To.
To ya kai dan uwa mai imani, Allah ya shirya da kai zuwa ga tafarki na shari'a da tsoron Allah. Allah ya azurta ka fahimta addini. Lalle yin azumi a cikin halin tafiya idan zai ma bawa wahala, to ba yi daga cikin alheri bawa ya yi. Abin da ya fi cancanta kuma ya fi soyuwa ga Allah, ya ci abinci. Mun gane ai ko? Dan saboda ya taho ba daga sahabbai, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa baya daga cikin nagarta yin azumi cikin tafiya. Ya ce baya daga cikin nagarta yin haka din. Hadisin yana cikin Bukhari. To wasu daga cikin mutane za su iya samun ɗimuwa, shi yasa malam yake faɗakarwa cewa cin abinci a cikin wayannan kwanakin namu, wannan duniyar tamu ta yau, idan mutum ya samu kanshi a cikin halin tafiya bai halatta ba. Sai suke aibanta wanda ya riko da wannan sauƙi da Allah ya yi, ko suke nuna cewa yin azumi shi ya fi saboda sauƙin wato abubuwan sadarwa na tafiya da kuma sun yaɗu. Akwai jirgin sama, akwai jirgin ruwa, akwai motoci, akwai jirgin ƙasa mai sauri, ga dai sunan. To sai yake cewa fa haula'i nulaffitun tibahum, wannan muna faɗakar da su, muna wato waiwayar da faɗakawarsu zuwa ga masanin gaibi da bayyane. Wa ma kana rabbuka nasiya, sai mu ce musu Ubangiji ba ya kasance mai mantuwa ba ne ba. Sannan kuma wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna, Allah ke da sani, ku ko ba ku da sani. Wa qawlu fi athna'il aya allati dhukrat rukhsat al-iftar fi safar, kuma Allah ya faɗi a tsakiyar ayar da ya ambaci saukin da ya yi a cikin halin tafiya, cewa kada a tsaya wani kewaye kewaye. A'a, saukin da Allah ya yi, yuridu Allahu bikumul yusra, Allah na nufin ku da sauƙi, wala yuridu bikumul usra, Allah baya nufin ku da tsanani. Kenan maganan wannan saukin nan da sauwaƙa ma matafiyi al'amari ne da Allah ke so, kuma yana daga cikin manufofin shari'a mai sauƙi, musamman ma abin da annal ladhi shara'a ad-din huwa khaliqu zamani wal makani wal insan. Shi wanda ya shar'anta addinin ba dodo ba ne ba, ba itace ba ne ba, rana ba ne ba, wata ba ne ba, aljani ba ne ba, mutum ba ne ba, mala'ika ba ne ba, a'a, mahaliccin mutum ne wanda ya halicci zamani, ya halicci wuri, ya kuma halicci mutum, shi ya shar'anta. To fa huwa alamu bi hajatin nasi, shine yafi kowa sanin bukatun mutane, wa ma yuslim, da abin da zai gyaro su, ma yuslahu lahum, da abin da ya dace da su. Madaukakin sarki ce ala ya alam man khalaqa huwa latiful khabir, wanda yayi halitta shike da sani, kuma shine wanda yake mai tausasawa kuma mai ba da labari masani. Malam yake cewa mun kawo wannan ne domin musulmi ya sani cewa idan Allah ya zartar da hukunci, haka nan manzan shi, to ba zaɓi daga wani al'amari na daga haka, sai dai bal raddada ma'a ibadillahi almu'minin almukhbitin alladhina la yuqaddimuna bayna yaday Allahi wa rasulihi. Sai dai kawai abin da ya kamata, bayan Allah nagari masu kaskantar da kai ba sa gabatuwa gaban Allah ko gaban manzon Allah, suna cewa ne sami'ina, mun ji, wa ta'ana, mun yi biyayya, gufranaka, muna neman yafiyarka, rabbana, ya Ubangijinmu, wa ilaikal masir, kuma makoma gare ka take. Sai abin da ya shafi wato daga cikin abubuwan dubawa, mara lafiya. Mara lafiya an halatta mishi inda rashin lafiyan ya yi tsanani, wanda in ya ce zai azumi ciwo zai daɗu, ko za a samu jinkirin warkewa, ko za a samu faruwan wani ciwon da da ba shi, to an yi mai sauƙi ne ya ci abinci don tausayawa a gare shi, don sauwaƙawa a gare shi. Shi ko rashin lafiyan da ke halattar da cin abinci, huwa alladhi yu'addi ma'a sawmi ila dararin fi nafsi aw ziyadatin alayhi aw yukhsha ma'ahu ta'akhkhuru shifa. Wannan su ne bayanin da na yi. Rashin lafiyan da ke nan ana jin tsoron wato za a samu cutuwa, ko za a samu daɗuwar rashin lafiya, ko ana jin tsoron jinkirin warkewa, Allah ke da sani. Sai mai haila da mai kuma jinin biki, jinin haihuwa kenan. Ma'abota ilimi sun yi haɗaka cewa ita mai haila da mai jinin biki baya halatta da su yi azumi, kuma lalle su za su ci abinci, sai dai za su rama. Kuma idan sun yi azumi, azumin ba shi, azumin bai zama karɓaɓɓe ba, sun saba ma Allah. Bayanin haka zai zo ne a shafi na 75 zuwa 77, shine bayanin da za mu gani, 75 zuwa 77. Mun fahimta ai ko?
To na'am, jama'a, muna iya ci gaba. Ko ta yi azumin, azumin babu shi. She tsoho, mutumin da ya manyanta wanda yake ya ƙare, da mata wacce ta manyanta wacce take ta ƙare, babu abin da ya rage sai rawan jiki. Jiki ya riga ya ƙare, ya riga ya kai ya tike, sai dai jiran mutuwa, shine kwata tugo kenan ko. To irin wannan, Allah maɗaukakin sarki ya ba mu dama na kaiwa irin wannan shekarun, kuma Allah ya sa shekarun su yi kyau. Saboda haka kada yawanci yanzu ta yi shi tsohon in ya ji sai ya ji haushi, ya ce ai ga malam nan ya faɗa wannan. Haka lokacin nan na ce muna neman ma'aikaci, amma ba ma son wanda ya kai shekara 60 tsoho, dan ba zai iya kama aikin ba. Sai wasu ke cewa to wai da Allah ai ni ma dai zan kai wannan shekarar. Na ce to Allah ya sa. Suke maganganu kamar wai ina suka ne ga su. A'a, aiki ne muke so za a yi na shara, aiki muke so za a yi na gadi, inda wani zubin yake buƙatar za a ɗaga hannu a yi bulala, za a taka da gudu. To ai ya wannan ya wuce magana. In muka sa tsoho ba mu mai adalci ba. To amma wasu saboda rashin basira he ba su gane ba. Ai tsoho baiwa ce. In kaga tsoho, ai Allah ya mai baiwa kenan. Mu za mu faɗa haka saboda akwai wa'anda mun taso da su suna ƙanana, da yau ba su. Akwai wani da muka tashi da shi tun muna ƙanana, shekaran shi 20, ya ce shi tun yanzu zai aure, tun ba a kai ko ina. Muka ce za ka yi aure yanzu? Ya yi auren, duka duka shekarar shi 3 ya mutu ya bar duniya. Ashe Allah ya sa zama zai yi auren ne ya haihu ya bai 'ya'ya biyu. Yanzu ya bai 'ya'ya biyu ya tafi tuntuni. To kaga duk ga irin wannan. To ashe in kaga tsoho baiwa ne. Duk wanda kaga Allah ya kai ka ka tsufa, to baiwa ne. Sai dai in tsohon dan kwalta ne, tsohon tasha, sai dai in shine, to shine wannan babu alheri a tare da shi. Amma tsohon za akwai wanda dattijo yana nan, yau ne ban gan shi ba, yana nan kullun za ga in za mu karatu tare da shi muke zuwa. Wani dattijo mai albarka yana nan ko? To yau to kaga wannan alheri ne ai. In kaga mutum, akwai wasu da muke karatu nan da asuba, in gan su jin daɗi nake yi. Allah maɗaukakin sarki ya ma arziki, ka rayu shekara 60 arziki ne, ka kai shekara 70 arziki ne mai girma, ka kai shekara 80, shekara 90, ai kai mai arziki ne. Kuma a daidai lokacin kai baka da wata damuwa, baka da wata damuwa sai dai kawai abin da ya shafi wato yawan istighfari. Akwai Malam Aminu yana nan, shi ma yana nan ma ko? Ok, yau na'am. Akwai Malam Aminu shi ma na nan, kullum sai karatun Qur'ani, sai zauna ya yi zikiri. Kullum an yi asuba da yawa ana riga shi fita. Kaga wannan arziki ne sosai. Yanzu ka kama wannan dattijan bai da abin da yake so shi kullum ya taso daga can nesa, wani zubin ma a ƙasa zai tako ya zo nan a yi karatu, ya saurari karatun Alkur'ani, ya saurari karatun ilimi, a yi sallah ya jira. To ai babu abin da ya kai wannan arzikin. To saboda haka shekaru baiwa ne. Eh, daga dan mani ka gani. To shekaru baiwa ne, mun fahimta ai ko? In an ji mun faɗa haka ba suka ne ake ba, baiwa ce. Muna fatan Allah ya yi mana wannan baiwan. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. To tsoho wanda yake ya tsufa ya ƙare, haka nan mace. Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara musu yarda, ke cewa irin wannan da kuma mace da muka ambata ba za su iya azumi ba. In ya zama ba za su iya azumi, to maimakon azumin sai su ci da miskini. Maimakon wannan azumin da za su yi, to kullum gari ya waye in aka yi buɗe baki sai su ciyar da miskini guda, shi ke makwafin wannan azumin. Al'imamu Daruqutni sai ya fitar da hadisi, kuma hadisin ya tabbata ta hanyar Abdullahi dan Abbas, wanda Mujahid ya sama da gare shi. Ya ce Abdullahi dan Abbas ya karanta wannan ayan wa alal ladhina yutiqunahu fidyatun. Me wannan fidyatun din? Waɗanda za su iya yin azumi, duk da za su iya yin azumi, to an ba su zaɓi na fansa, shine ta'amu miskin, ciyar da miskini. Amma an goge wannan hukuncin. Shi hukuncin cewa ko dai kai azumi ko maimakon azumin ka ciyar da miskini, an goge wannan hukuncin ta wajabta azumi. Faman shahida minkum shara falyasumu, duk wanda ke zaune gida labari ya iske shi na an ga wata, to ya azumta. Sai dai in kana halin tafiya ne, to an baka zaɓi na ka ci ko kai tafi, na ka ci abinci ko kuma kai azumin in kana cikin halin tafiya. Abin kuma da ya fi alheri ga wanda zai iya ramuwan, ya ci abincin daga baya rama. Amma wanda ya san yana da matsala ta azumi, to kada ya saki ya ci abinci, gara ya azumin shi, maimakon ka daga sauƙi ka jawo kanka jangwam. To wannan sai ya ce Abdullahi dan Abbas ya ce ana nufin tsoho ne wanda bai iya yin azumi, ya ci abinci, sai ya ciyar da miskini maimakon wannan azumin. Amma ana son a bayar da rabin sa'i na hinta, ma'ana alkama ko.
Abu Hurairah shi ma yake cewa duk wanda wato girma ya iske shi, wanda ya girma kuma ba zai iya azumi ba, to kullum ya bayar da mudunnabi na alkama. To kowanne a fatawan sahabbai wasu suka ce a ba da mudunnabi 2, Abdullahi dan Abbas kenan ya ce a bayar da mudunnabi 2, a'a, a bayar da mudunnabi 4 ma kenan, dan sa'i guda ya ce. Shi kuma Abu Hurairah yake cewa mudunnabi 1 ma ya gamsar, wanda akan wannan fatawan ne Malikiya suke. Kaga anan an samu sauƙi ko? Mudunnabi 1 kullum mutum in ya bayar ya isa. Amma fatawan Abdullahi dan Abbas yake cewa a'a, ba da sa'i ne, mudunnabi 4. Anas dan Maliki, kun san shi ya rayu sai da ya kai shekara 120. Shi Anas dan Maliki, manzon Allah da ya tashi mai addu'a ya ce, ya Allah, ka sa wannan ya zama mai yawan dukiya, ya zama mai yawan 'ya'ya, ya kuma zamanto wato ya daɗe a duniya. Wa'annan alheri ne ukun nan baki ɗayansu. Na ɗaya dai ya zamanto cewa Allah ya baka dukiya, ya baka tsawon kwana, ya kuma baka 'ya'ya, ka kuma tarbiyyantar da su tarbiyya ta gari, za ka daɗe ana maka addu'a. Mun fahimta ko? To shi ko ya haifi ɗa sama da 100. Shi Anas dan Maliki ya haifi ɗa sama da 100, kuma Allah ya ba shi lafiya. Na ya daɗe yana haihuwan, Allah ya ba shi lafiya, shekaran shi 120. Ya ce duk abin da manzon Allah ya roƙa mun na samu, ɗaya ne kawai ban samu ba. Ya ce aljanna da ya roƙa mun. To dama wannan yana raye, sai bayan ya mutu yanzu ya samu. Mun gane ai ko? Manzon Allah ya ce, ya Allah, ka sa ya zama mai yawan 'ya'ya, ka sa ya zama mai arziki, ka ba shi tsawon kwana, duk ya samu, kuma ka shigar da shi aljanna. Ya yi manzon Allah hidima lokacin yana ɗan shekara 10, sanda mahaifiyar shi ta kawo shi lokacin manzon Allah ya hijira, ta kawo shi yana ɗan shekara 10, ta ce to ga wannan yaro na kawo maka dan ya maka hidima, kai mai addu'a. Shine manzon Allah ya mai wannan addu'an, addu'a ta karɓu. Mun fahimta ai ko? Wannan ya daga cikin sahabbai masu albarka, dukkaninsu masu albarka ne, amma shi ya samu albarkar rayuwa, ya samu tsawancin kwana. To annahu da'ufa ani sawmi, shi yayi rauni ya gaza azumi aman na shekara guda. Fa sana'a jafnata faridin wada 30 miskinan fa ashba'ahum. Sai abinci ya samu daro, aka yi wato abinci irin biredi mai daɗi, aka shirya, aka kira mutum 30 ya ciyar da su duka, ya ƙosar da su. A matsayin shi kenan ya yi, ya gama ciyarwa na wannan shekarar da bai azumin ba. To sai mai ciki da kuma mai shayarwa. Wannan a ɗan saurara shi, duk mun dai bayanin shi, amma a ɗan yi haƙuri mu karanta shi saboda fa'idan shi. Ya ce daga cikin girman rahamar Allah da ya yi ma bayan shi masu rauni, Allah ya yi bayan shi masu rauni sauƙi na su ci abinci, sakamakon rashin cin abincin zai haifar da rashin lafiya ko jinkirin warkewa ko da ɗuwan ciwo. To sai aka yi sauƙi na cewa waɗanda suke da wannan matsalar to su ci abinci, kar su azumin, alabashi su ciyar maimakon azumin. An yi wannan sauƙin. Da jama'a mu duba a nan, wanda shi kuma fa yake da yunwa bai iya cin abinci, an kai lokacin buɗe baki ba abin buɗe baki, lokacin sahur ba abin sahur, an sauke mai azumi? Ba a sauke mai ba, sai yayi. Sai dai idan kafin ya ƙara sa azumin ɗaya daga cikin ukun nan da aka ambata ne ya same shi. To kun ga anan aiki ya samu al'umman musulmi na kawo taimako, a kawo abinci mu ba mutane jama'a. Saboda wannan, dan ba ka da uzuri a wurin Allah wai ka ce ai ni ban samu abin buɗe baki ba, ban samu abin sahur ba, saboda haka gobe zan azumi ba. Wallahi baka da uzuri, Allah kona ka zai, baka da uzuri. A hakan za ka yi haƙuri mai addu'a Allah ya buɗo ma kana azumi da kai addu'a abun nan. To su kuma a ɓangare mawadata sai su kawo abinci a bada. Har yanzu dai mun ji shiru, kuma mun sanar, muna sa ran mu ga an shigo da mota don mu ba mutane. Ina nan ana ta turo mun da voice ta WhatsApp da kira, abubuwan na nan jama'a, a kawo mu raba abinci, a kawo abinci mu raba. Asusun tallafi kuɗin da ke ciki bai kai naira 600,000 ba. Wannan sirri ne ma na wannan ma'aikata ta masallaci, kuma ba wannan ba kuɗin mu bane ba, kuɗin jama'a ne. Amma saboda don guje ma yawan tambayoyi da yawan matsaloli da kawo damuwa iri-iri, shi yasa za ku ji ba na faɗi mu ce muna da asusu kuɗi ya kai adadi kaza. Dan shi yanzu talaka 600,000 kuɗi ne mai yawa a wurin shi, ya ji akwai 600,000 a account nan da zai ruɗu. To mu kuma yanzu a nan kurmin mashi kawai wuri biyu muke ba da, akwai sabon layi da tsohon layi. A nan ba duk haka nan bangarori ne duk zaka ji an ce wannan daga Ne wancan daga wuri kaza ne, ga talakawan nan da yawa, ga nan ba duku, ga wayanda suke zuwa su same ni su biyo ta wurina, wasu su biyo ta wajen Alhaji Bello kanshi wanda shine mai asusun, wasu su biyo ta wajen Alhaji Abubakar saboda suna ganin kullun yana nan a matsayin shi na yan kwamiti. To ga su nan dai da yawa da suke ta kira, ga wayanda ma wasu mun taso da su, sun san ni tun lokacin ƙuruciya, za su ce yanzu ina nan ina cikin inda arziki yake, ana mana nesa sufa da akwai su suna nan, ka ba na nesa mufa, laifin mai muka maka mu ba ka son ka taimake mu, duk ba su sani ba. To shi yasa jama'a, da Allah a kawo taimako, a kawo abincin ba mutane, ba wanda ya ba za mu cinye ba. Jama'a, a kawo, in kuɗi ne mu aka kawo, za mu faɗa ga abin da aka samu, ko ba liman ke ajiyewa ba. Balle ma ka ce tunda ai liman ba a ba mara kuɗi ajiya. A'a, ba liman zai aje ba, akwai asusu na musamman masu kula da shi can daban. Shi liman iya kashe jagoranta, ya yi abubuwa, ya sanar da sauransu, ba shi ke aje kuɗi ba. To a kawo kuɗi mu aje, kuma duk abin da aka kawo zai iske, duk abin da aka kawo ya biyo ta hannunmu zai je inda ake so ya je da yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan hanya muke ta bi, Allah ya kawo wannan albarkar da aka samu. Wannan abin muka yi ta bi, Allah ya kawo wannan albarkar da aka samu yadda wannan wuri ya ginu. To shi yasa jama'a, a kawo kuɗi in dai ba rowa ake so a yi mana ba. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. A yi haƙuri, maganganun dama namu za a dinga jin maganganunmu na da kaushi. Dama almajirin da ya karatun ilimin hadisi wurin malaman hadisi haka yake dama, ga tsaune a haka za a yi haƙuri da ita, a yi haƙuri da ita a haka. Yawwa, to daga cikin wayannan ɗin akwai mai ciki da mai shayarwa, wayannan biyun. Ga bayani a taƙaice, one paragraph ne kawai. Daga Anas ɗan Maliki ya ce an samu wasu gharat alaina khairu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, fa ataitu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fa wajadtuhu yataghadha. Yace dawaki na Annabi sallallahu alaihi wa sallama sun yi kanmu, sai na tarar, na tafi wurin manzon Allah, na tarar da shi yana ya tagadda, yana cin abincin rana. Fa qala, sai ce udnu fakul, matso kusa ka ci. Fa qultu inni sa'imin, sai ce a'a, ni azumi nake. Fa qala, sai ce udnu uhaddithka ani saumi aw siyam. Sai manzon Allah ce to taho in baka labari game da azumi ko kuma azumi. In ana cewa duk kalmomin guda biyu, ana cewa as-sawm, ana cewa, mun gane ko, ana cewa kuma as-siyam. Ce inna Allah Tabaraka wa ta'ala wada 'anil musafir shatr as-sala. Allah madaukakin sarki ya sauke ma masallaci matafiyi, an sauke mai rabin sallah, biyu zai babu ramuwa. Salloli masu raka'a huɗu, matafiyi an rage mai biyu, babu ramuwa, ba zai rama su ba. Macen da ke da ciki da macen da take shayarwa, macen da take da ciki, muna ji ai ko, da macen da take shayarwa, to ita ma an sauke mata azumi. Wallahi laqad qala huma annabi sallallahu alaihi wa sallam kilayhima aw ahadahuma, fa ya lahfa nafsi alla akuna ta'imtu ta'aman nabi sallallahu alaihi wa sallam. Yace na rantse da Allah, manzon Allah ne ya faɗi wannan maganan. Macen da take da ciki da macen da take shayarwa, da sharaɗin tana jin tsoro na in bata ci abinci ba ta yi azumi, in ta yi azumi za a samu daɗuwan ciwo ga kanta ko ga yaranta, ko jinkirin warkewan wani ciwo, ko ainihin wato faruwan wani ciwo, to aka ce kawai an sauke mata wannan azumin, sai dai ciyarwa za ta yi a makwafin azumin. In ta ciyar babu ramuwa, an sauke mata wannan azumin. Ya ce sai dai ni abin da nake cewa, ya kai ni ko na shiga damuwa ya zamanto cewa ban ci abincin Annabi ba sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya yi min tayi ban ci ba, ni shine damuwa da nake yi, da nake ciki. Ai ko baka jin yunwa, manzon Allah ya maka tayi ka ci. In ma ni ne, dabarar da zan yi ce ya Rasulullah, ai haƙuri, ka ce gaban mutum gaban shi zai ci, sai ce to da Allah ai haƙuri in dan juyo da kwano na inda hannunka ya dan taba ɗin nan. Sai in ce ai haƙuri in juya da kwanon dai dan in yi da'a na abin nan, amma in ci ta daga nan ci ta sabo. Ko manzon Allah kun san sauƙi gare shi, zai ce bismillah, ba zai ce a'a ba. In ma ya ƙara wannan, ce to ya Rasulullah, kada ka ga abin kaman wasa ne, da Allah ya haƙuri a kan ƙara kewayewa. Duk zai yadda in dai annabi ne sallallahu alaihi wasallam, saboda karamci.
An yi lokacin da aka zo za a ba da nono, Ce ba zai da ba manya ba.
Eh, shi a bashi. Kaga
Daidai inda manzo Allah ya sha kana ya sa.
yau, kaga da yake yaron na da fikihu ba, manzan Allah ya sha kai tsaye sai ce, to gashi kai ne kake dama na. Aka yi sa'a yaron na daman Annabi, shi kuma manzan Allah na fifita dama, sai ya ce, to amma zan nemi izininka in ba wa'annan dattawa bayan ni na sha su sha. Ya ce, ban izini ba ya Rasulullahi. Shi ban izini. Sai aka ce, to tunda baka izini ba gashi. Kaga inda mu ne nan al'umman Hausa, sai a ce yaro mara kunya, ya kawo kama cikin mu, tashi ka fita. To kaga baka yi suka haka ba gaban manzon Allah. Aka bar shi yaro ya sha, ya ce ga dalilin shi. In mun gane ai ko? To shi yasa ba ƙaramin alheri ba ne ba. Allah madaukin sarki ya samu dace. To yanzu mu dacewar da za mu yi shine ka bi sunnan manzon Allah, ba so a baki ba, a'a, ka bi sunnan manzon Allah. Abin da ya hana ka hannu, abin da ya ce ayi ka yi, to shine ka dace. A kiyaye bid'a. To in mutum ya ka sai ya more. To nan za mu dakata kenan, gashi lokaci yayi irin nashi, kuma wannan ne hutun da za mu yi. Kuma dama littafin nan kusan duk shekara sai mun karanta, mun ɗan ka karanta haka na abin da ya sawwaka haka. Amma alkawarin da za mu yi yanzu, mun tsaya shafi na 62, kuma mun tsaya ne akan abin da ake ce ma al-iftar. Ma'ana al-iftar shine yin buɗe baki ko? To a yin buɗe baki akwai magana mai muhimmanci wanda na ɗan ambace ta guda ɗaya wurin huɗu ba, shine wanda ya ciyar da mai azumi. Duk wanda ya ciyar da mai azumi, yanzu a nan abin da ake ɗauka, wannan yana cikin abin da za mu yi bayani a nan, amma shi al-iftar ɗin buɗe baki kawai ake nufi. A buɗe baki kuma ana nufin gaggautar da buɗe baki, abin da ya kamata a yi buɗe baki da shi, shi abin da ake nufi kenan. To amma bayan al-iftar, a ƙarƙashin shi akwai abin da ake ce ma at-taftir, shine ka kira wani ya zo ya ci abinci bayan ya yi azumi. Irin ladan da Allah yake ba mai azumi shi za a baka. Mun fahimta ai ko? Kamar yanzu wasu suna nan sun so mu tattali, za ga wasu saboda alherinsu za su ɗan ɗauki kuɗi su ba mabuƙaci, su ce wannan kuɗin mun ba da ne don ka sayi abinci saboda shirin azumi ya shiga ciki. Ko wanda za su kawo kuɗi su ce wannan mun ba da ne a sa asusun marayu don saboda kaza, ya shiga ciki. Ko wanda za su kawo su ce a sa asusun tallafi, wannan duk ya shiga ciki. Ko wanda za su tara kuɗin su ce to bari su aika ƙauye, sun ga garin a bushe ke, a samu dai a ba mutane abin da za su sai abinci, saboda dan a guje ma abin nan da na faɗi. Dan a wurin Allah ba uzuri ba ne wai ka ce na zo ban samu abin buɗe baki ba, to ni gobe ko na yi azumi ba zan yi ba. Wallahi ba ka da uzuri a wurin Allah, sai dai in an samu ɗayan ukun da aka je na yi bayani. In kai azumin ciwo zai faru, ko wani ciwo zai jinkirin warkewa, ko za a samu daɗuwar ciwo, ya tabbata in an yi haka za ka zama magashiyan, to shine nan aka yi da ka aje azumi don faɗowar larura. Amma in ba ita ba da mutum ya aje azumi ba. To wannan kaga abubuwan kula kenan. To shi yasa wannan da matuƙar muhimmanci ciyarwa. Ya haƙuri, kwana 30 ne kawai na wannan ciyarwar da za a yi, a haƙuri a dage a yi na wannan kwana 30 ɗin. Jama'a, muna nan muna bayani, muna nan muna sa ido, muna saurare na a kawo, mu ga motoci na shigowa, a kawo shinkafa, a kawo gero, ba ma sai an kawo siga ba, ba sai an kawo man gyaɗa ba, wa'annan biyun ma kaɗai za su yi amfani, za kuma su yi tasiri. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.